To alhamdulillah jama'a, wallahi ban taɓa zuwa muku da albishir mai daɗi irin wannan albishirin ba. Ban taɓa zuwa muku da abin da zai faranta muku rai ku ji daɗi a ranku ba, wallahi irin abin da zan gaya muku yanzu. Wai jama'a, kuna da labarin cewa ana nan ana gudanar da yin sulhu tsakanin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da ƙasar American a yanzu yanzu nan cikin daren nan? Daga yau ɗin nan yaƙi ya riga ya ƙare, ba maganar yaƙi, ya riga ya tafi. Daga yau ɗin nan shikenan Middle East za ta zauna lafiya, an samu sasanci tsakanin ƙasar American da ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ware biranen da za a je a tattauna domin kowa ya mai da kubai, a ci gaba da zaman lafiya, kuma a ci salatin Annabi, komai kowa ya tsaya matsayinsa. Wannan albishiri ne mai daɗi. A inda Amerika ta tura Jamhuriyar Musulunci akan cewa ya ina take so a yi zaman sulhu, nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce ta zaɓi babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, kuma sannan wakilanta da za ta tura a yau yau ɗin nan cikin daren nan shine ta ce ta zaɓi da Shahid da kuma Fatatu da Saddin da kuma Gaza, wato wannan manya-manyan makaman na rocket da kuma hypersonic ɗin nan, wanda ta ware guda 11, wanda su ne waɗanda za ta tura wakilanta su je su zauna a babban birnin Tel Aviv domin a zauna a yi sulhu. Abinda Jamhuriyar Musulunci take kenan, abinda ta gaya wa ƙasar American kenan, ta ce ta amince a yi sulhu, amma ga wakilanta nan ta riga ta ware su, da Shahid da Fatawan da Fatatu da Sajil, kun gane ai, da Akir Zaman kuma, kun gane ai, wa'annan manya-manyan Shahid ɗin, wa'annan manya-manyan makaman da a yau ɗin nan ta fitar da su, kuma su ne manya-manyan wakilanta wanda za ta fara tura su a karo na farko, kuma ba amma a ina? A babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya. Saboda haka alhamdulillah, Jamhuriyar Musulunci kin biya mu wallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san za ku yi dariya ko? To jama'a, yanzu a kadamin da ake ciki fa, Jamhuriyar Musulunci ta zama ƙadangaren bakin tulu. A dake ka a dake ka a fasa randa, uban kowa ya rasa, a ƙyale ka kuma a ka ɓata ruwa. Jamhuriyar Musulunci ta zama sai yanda duk yanda ta dama haka za a sha, duk yanda ta dama haka za a sha. Ana son dukanta, ita kuma tana amfani da wa'anda kuka gina, kuna ganin cewa za ku kare su. Tabbas za ku dake ta da ba za ku dake ta ba wai ba za ku iya dukanta ba, amma fa abin da zai biyo baya shine yanda kuka dake mu ma za mu dake ku, kuma dukiyoyinku ne, kuma yaranku ne, kuma tali-talinku ne, waɗanda suka maida ku alloli, suna ganin cewa za ku kare su, suna ganin cewa sun ɗauki rayuwarku da ƙauna sun baku. Yau ga ƙasar American ɗin nan ta rasa yanda za ta yi. Wallahi ba wai ba ta da abin da za ta yi ba ne, tana da shi. Saboda mi? Shi yasa aka gaya maka ka rabu da faɗa da fakiri da kuma mai arziki. Idan aka ce maka kai talaka ne baka da komai, da kuma wanda yake da dubunnan arziki, to ka tsoraci faɗa da shi, saboda shi mai talaka wanda bai da komai ba ruwan shi, duk abin da zai faru ya faru. Kai ko mai arziki ba abin da kake tunani irin kar a maida ka talaka, saboda ka riga ka san cewa talauci ba abin so ba ne. To yanzu abin kadamin da ake tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta yi tanadi, tanadin da kuma su ba su da, sannan su kuma sun tanadin da suke ganin sun fi kowa, sun kafa yaransu da arzikinsu, sun ɗauki arziki mai bala'in yawa sun narka a wannan abun, kuma sun gini yara sun ajiye. To shine fa yanzu idan suka taɓa ta, ita kuma za ta ɓata, kuma za ta taɓa su, kuma za ta lalata, wanda abun ba wai su kaɗai da suke Europe ba, yaran da suka gina ma su ma abun zai shafa, kowa zai rasa inda zai yi. To shine ta wannan ɓangaren sai Jamhuriyar Musulunci ta zama kadangaren bakin tulu. Ba wai dan Allah ba, ba wai babu yanda za a yi da ita ba ne, ta zama kadangaren bakin tulu ne. Muna son yaƙar ka, amma muna tunanin mugun nufinka, irin mugun nufin da kuka yi min shine kuma yau Allah ya daura akan ku. Wannan abin da kadamin da ake ciki kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sai abin da Allah ya yi, sai abin da ya gani. To yau dai misalin ƙarfe 12 za a yi zaman taro, za a yi zaman sulhu a babban birnin Tel Aviv, inda ƙasar America za ta turo wakilanta, a ƙasar mamaya ita ce mai masaukan baki, kuma mizali mizali na Jamhuriyar Musulunci su ne wakilanta. Saboda haka mu haɗa a can ƙarfe 12, kar mu sake mu bar wayoyinmu a ƙasa, mu bar su a gaban mu, mu ga yadda za a yi zaman sulhu yau ɗin nan.
Sai kun biya mu dala tiriliyan 5, sannan za mu tsaye da yaƙin da muke yi a ƙasar Iran. Rahoton da gidan talabijin na Press TV ya karɓo kenan wai daga shugaba Donald Trump na Amurka. Ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa suna matsa ma Amurka akan ta dakatar da yaƙin nan da take da ƙasar Iran da ita da Isra'ila, wanda rahotannin na Press TV ya tabbatar da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce dole ƙasashen in suna son a dakatar da yaƙin sai sun biya Amurka kuɗaɗen da ta yi asara na sansanoninta da wurarenta da makamanta da waye, wanda ya kai dala Tiriliyan 5 sannan yaƙin ya tsaya. Wanda ni a wurina ba abin mamaki ba ne, tunda shugaban Amurka Donald Trump kowa ya san shi da harkoki na kuɗi da sa ido akan harkoki na kasuwanci, da shi neman kuɗi kawai yake a kodayaushe. Saboda haka wannan yaƙin ma wasu sun ce akwai batun kuɗi ɗin a ciki, akwai batun Epstein file na rufe asirin shi na badakalan wannan baɗalan na zinace-zinace da dai abubuwa dai da dama da sauransu. To su yanzu ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa sun shiga tashin hankali, saboda akwai arzikin Amurka a narke a wayannan ƙasashen. Kuma idan Iran aka kai mata hari, inda aka kai mata hari ita ma tana juya irin wayannan hare-haren ta kai a wuraren mallakin Amurka. To abubuwan yayi muni. Yanzu Amurka ta ce sai sun biya ta dala tiriliyan 5 na Amurka sannan za ta tsai da yaƙi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai karko, data mai arha, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu ƙasashen Larabawa? Shin su ba mu Amurka wannan kuɗin ko su riƙe kayansu a ci gaba da yaƙi? Wani shawara za ku ba mu Amurka ta yafe?
To da zafi zafinta a halin yanzu fa an ce fa Donald Trump ya ji tsoro biyo bayan wannan rahoton da ya fitar. Domin Trump ya ce fa sun ɗage kai farmakin da za a yi ƙasar Iran na tashan makamashin su. Hakan dai na zuwa ne biyo bayan wannan alƙawarin da Donald Trump ya yi na awa 48 da ya ba wa ƙasar Iran na cewa fa idan ba su buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin ba, sai ya bambame musu tashar wutar lantarkin su ta ƙasar gaba ɗaya. Waɗanda ba san me ke faruwa ba, ɗaz Donald Trump ya fitar da wannan sabon rahoton inda yake faɗin cewa fa ina mai baku haƙuri da sanar da ƙasar Amurka cewa fa da kuma ƙasar Iran ɗin kanta, kwana 2 da suka wuce zuwa yanzu fa an samu kyakkyawar tattaunawa dangane da kawo ƙarshen dukkanin ma wasu farmake-farmake ko kuma a'a wani tashe-tashen hankula da suke Gabas ta Tsakiya wanda Amurka ko take a ciki ko kuma take aikatawa. Ne kara da cewa wannan tattaunawa ana ci gaba da yin ta biyo bayan kawo ƙarshen ire-iren waɗannan abubuwa. Bai kuma shiru da bakinsa ba shi Donald Trump, ya kara da cewa na umarci ma'aikatar yaƙi ta ƙasar Amurka da ta ɗage wannan hari da za a kai wa ƙasar Iran fa kan tashar lantarkin su da kuma tashar makamashin su. Kuma wannan ɗagewa da aka yi ta iya tsawon kwana 5 ce. Kuma hakan ya samu ne biyo bayan tattaunawa da ake yi. A ƙarshe ce yana mai godiya ga waɗanda waɗannan abu ya shafa, sannan kuma aka saurare shi. Biyo bayan waɗannan kalaman ne na Donald Trump, wasu ke ganin cewa a'a, Donald Trump fa tsoro yake ji biyo bayan irin asarar da suke tafkawa. To su ɓangaren kuma suka ce babu wani tsoro da Donald Trump yake ji. Wannan fa wani salo ne, ko kuma ce muku a'a, zaman lafiyan ake da buƙata. To a ƙarshe dai, masana sirrin siyasar duniya, me za ku ce tattare da wannan al'amari? Ta ɓangare na dai na ce Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da daidaito a duka ƙasashe gabaki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.